Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a labaran ƙarshen mako daga nan Almansar TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. A ci gaba da rangadin da yake a faɗin ƙasar Nijar, shugaban mulkin soja Abdurrahman Tchiani ya kawo ziyara a birnin Maraɗi. Dangance da ranar masu cutar siga ta duniya da aka yi a wannan makon, wani ƙwararren likita ya mana bayani game da cutar. Duk da karatun da suke yi mai zurfi, wasu matasa na gudanar da sana'o'i ƙanana domin dogaro da kansu. Muna tafe da tarihin shugaban ƙasar Kamaru mafi jimawa kan karagar mulki a cikin ƙasashen duniya. EPSP, makarantar koyon aikin likitanci ta ƙasar Nijar, su suka ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na Almansar TV. Dubunnan al'umman Maraɗi sun yi dandazo domin tarban shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Jama'ar gari, yara da manya, mahukunta na zamani da na gargajiya sun kasance. Ga yadda zuwan nashi ya kasance a talabijin na ƙasar Nijar.
Oui, ça va, monsieur le gouverneur. Ya, ça va, ko? Ok. Gyara riƙe ƙwarya kan hurar ta wace ko?
Le sésame produit par les femmes de la région, particulièrement les femmes transformatrices d'Aguier.
Oh. Voilà.
C'est la vie locale.
Ah, ok. C'est bon, merci beaucoup. Mun kwashe ta kan mu tai mun yi. Ka fi joli. Ya. Bismillah.
Merci. Bismillah, les enfants vous ont proposé un slogan.
Au Niger, un leader fort et respecté, Son Excellence le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République du Niger, chef de l'État, avec vos compagnons du CNSP, vous donnez une vision claire et précise pour une refondation de la République.
Vous avez réveillé en nous l'esprit d'Oumarou Karma, de Kaocen, d'Amadou Dambassa, de Saraounia Mangou, de Bawa Jangorzo et de Dan Kassawa. Vous avez réveillé en nous l'esprit de Abdou Moumouni Dioffo, de André Salifou, de Dan Dicko Dankoulodo et de Boubacar Ba.
Mon général, vous êtes un leader qui inspire la fierté, la stabilité. Vous êtes un symbole de la force et de la sagesse. Votre rôle est grand, votre responsabilité immense. Vous guidez un peuple fier et courageux vers un avenir radieux, plein d'espérance.
Avec sagesse et détermination, vous menez le peuple sur le chemin pour la justice, la paix et la prospérité. Vous représentez la liberté, la puissance et l'innovation. Votre leadership est un phare par la nuit. Vous guidez les nations vers un avenir libre et meilleur.
Vive le Niger, vive l'AES, la patrie ou la mort nous vaincrons. À mes devoirs, mon général.
À mes devoirs, les enfants. Le grand chancelier est là. Ok. On est là chez nous. Ah, ok, Inch'Allah. Yeah. Ouais, ça va. Ah, ça va. Merci. Merci beaucoup. Ok. Ok. Merci.
Allez-y.
Ah, ok. Comment vont les étudiants ?
Allez-y.
Ils sont calmes. Ça va. Donc, c'est tant mieux. Il faut s'entendre toujours. Très bien, merci beaucoup. Oui. Ya. Barka. Ya, sannu. Hey. Ya, lalle commando ne ya zo. Ya, ya, ko tenue ɗin dai ne an kasa.
Shi ne ko? Shi ne. Ayya. Eh, abokin suna. Komando, sai ka je kai musu gori waɗancan da a gida ko? Ka ce musu ko yau ka zo. Eh? Masha Allah. Ya kamo hanya. An yi sa'a kenan da ya zo da ƙafa. Har da saka komando ko. Barka. Ya, barka. Ya, sannu sannu. Ya, to masha Allah.
Au nom de tous les chefs traditionnels de la région de Maradi, Wuƙa yanka ce aka baku.
To. Okay.
Insha Allah.
To masha Allah. Amin. Amma ba sai an yanka ba dai ko? A barta cikin kube.
A barta cikin kubanta.
A barta cikin kube.
A barta cikin kubanta.
Insha Allah. Na gode. To. Ya jama'a duka. To masha Allah. Ya karba. Tun kwanaki ko haka ne. Ya jama'a. Ya damana. To madalla, Allah ya taimaka. Ya, barka. An shirya ko? To, to madalla. To.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Conseiller consultatif ga addu'a nan shakka zai yi addu'a. Shakka guso.
Ita ce.
Ranar 14 ga watan Nuwamba na matsayin ranar da aka ware game da ciwon suga ko diabetes. Wannan cuta na cikin cututtukan da ke da illoli masu yawa matuƙar ba a kulawa akai-akai. Game da haka, Dr. Abdulrashid na asibitin Ƙaura Hasau ta Maraɗi ya yi bayani.
Ita cutar diabetes ita ce ciwo wanda ake ce ma da Hausance ciwon sukari. Shi wannan ciwon nan na sukari yana da nau'uka da yawa. Akwai wanda na mutane jeune ne, wanda ake ce ma mutane wanda ba lattijawa ba, ita ake ce ma diabète type 1. Akwai ta lattijawa wadda ake ce ma diabète type 2. Akwai kuma wadda ake haifuwan mutum da ita, ita ce ake ce ma diabète congénital ko héréditaire. Ita ciwon nan ana kamuwa da shi ta nau'uka da yawa. Ana iya kamuwa da shi ta ɓangaren abinci. Yawan cin abinci mai sukari yana hassada ciwon nan, kuma da rashin motsa jiki. Kuma akwai wanda shi haihuwar shi ne da ake yi da ita, kamar yadda na ce muku akwai diabète congénital ko héréditaire. Wani haihuwar shi ne ake da ciwon nan. Ciwon nan ana iya guje mai a mutum ya rinƙa contrôlant abincin shi. Me ake nufi haka nan? Mutum ya rinƙa diba abincin shi. Kenan mutum ya bar cin abinci mai sukari ƙwarai. Kuma na biyu, mutum ya da motsa jiki. Duk yawancin mutanenmu ba su son motsa jiki, sai mutum ya ci abinci sukari da daddare mutum ya zo ya kwanta. Shi ma wannan yana sa diabète. Surtout ma shinkafa, cikinta akwai sukari ƙwarai cikinta, hatsi shi ma akwai ƙwarai a cikin shi. Kenan bai kamata ba mutum ya rinƙa cin wannan irin nau'ukan abincin nan ko mutum ya kwanta. Eh, ana cewa mutum ya rinƙa cin abu mai sukari idan mutum yana aiki na ƙwaƙwalwa ƙwarai ko aiki na jiki. Wannan ya kamata mutum ya rinƙa cin sukari, amma akan mizani. Kan mutum ya fice mizani. Shi dama abin da ke sa ciwon sukarin mutum ya fice mizani ne, kuma da rashin zauwa likita a rinƙa diba mutum. An son samu ne ma ya kamata a ce duk wata mutum ya rinƙa zauwa likita ana diba shi, a gani sukarin shi daidai yake ko ba daidai ba yake ba. A'a, ciwon nan ba a iya kamuwa da shi ta hanyar ma'amala, sai dai ɗan da aka haifa shi ya ɗauki ciwon. An baban shi yana da ciwon ko mamar shi tana da ciwon, wannan shi yaron yana iya ɗauka. Shi ne ake ce ma diabète héréditaire, kenan wanda ake haifuwan mutum da shi. Shi ciwon nan yana da alamomi wanda an mutum ya gane su, ya kamata mutum ya yi gudu ya taho gidan likita. Shi ne na farko, mutum ya rinƙa jin tahin ƙahuwan shi yana zafi ƙwarai, kamar ana hura wuta. Kuma na biyu, a ga mutum na ramewa, Alhali yana cin abinci, ba a san ko me yake ramar da shi ba. Kuma na uku, mutum ya rinƙa yawan hutsari da daddare, mutum ya rinƙa tashi so biyu, so uku, so huɗu, wani bi har so biyar da daddare yana hutsari. Kuma da yawan shan ruwa wanda ya fice mizani, shi ma yana cikin alamominta wanda da mutum ya gani mutum ya yi gaggawa ya zo asibitin likita. Shi wajen yin maganin diabetes, an farko ne aka ga mutum na da wannan ciwon nan, sai a tambaye shi mene yake sa wannan ciwon, me ya sami wannan ciwon? An abinci ne wanda yake ci mai sukari, sai a ce ya bar cin abinci, ya bar cin abinci mai sukari, ya rinƙa motsa jikin shi har ya samu wata 6, sannan a diba sukarin shi. An ga sukarin shi ya zo daidai, kenan shi wannan regime ne sai shi ne ake ce ma regime hygiéno-diététique. An aka yi wannan, aka gani sukarin shi kullum sukarin shi ya huce mizani, sai a sa shi traitement médical, shi ne monotherapy. Wannan shi na diabetes type 2 ne, su ne ake sa ma monotherapy. Sai a sa shi ko glucophage 500, akwai 500, akwai 850, akwai sama. Kenan aka ga mutum ya yi wata 6 nan da wannan maganin nan, an sukarin shi ya zo daidai, kenan sai a tsaida mai shi. Amma ita diabetes ba a barin shan magani, ba a barin shan magani har abada, ba a barin shan magani. Don saboda me yasa ake shan magani? Don saboda ita diabetes da ta kama mutum tana da matsaloli, tana taɓa ido, shi ne ake ce ma retinopathy diabetic. Tana taɓa zuciya, tana sa infarctus du myocarde. Tana taɓa rein, shi ne ake ce ma nephropathy diabetic. Tana taɓa jijiyoyi ƙanana, awomi. Tana da matsaloli, da haka nan ne ita ciwon kamar ba a tsaida magani, don saboda kar ta huce ta ba da wa'annan matsalolin nan. Ita kuma diabetes wadda ake ce ma type 1, ita traitement ɗinta ba magani ake sa ma mutum ba, ita allura ne. Ita allura ne. Kenan ya kamata mutane da sun yi ciwon kenan su yi gaggawa su taho likita, su likitoci sun san yadda za su yi maganinta.
Duk da karatun da suka yi mai zurfi, dubunnan matasa ne suka dage wajen neman na kansu ta hanyar ƙananan sana'o'in hannu a wata kasuwar baje koli da aka yi a nan Maraɗi. Bishiratu Alihima ta bayyana mana yadda take ƙananan kasuwanci a matsayinta na matashiya.
Étudiante ce a l'université Dan Duko Dan Kulodo. Ka zo mun zo ne mu yi exposant kayan mu kamar su beurre de karité, bulanga kenan da ake ce mishi, suna cewa da Hausa man kaɗi. Yana maganin gashi sosai kuma da fata cikin sanyi ba ta ɓacewa. Sai kuma jus naturel da mun kai na lemu avec menthe da sucre, c'est naturel, babu wani truc cikin shi. Su ne mun ka kawo. Wanga kayan na koye su ne wanga da na zamna wajen kakata, ita ke yin shi. Gare ta kullum na tayi vacances sai in gani tana saida, sai na ce mata ni ma ina so in koya, sai ta ce mini wahala a da na ce yau ba saida shi kuke yi ba, ni ma sai in koya. Haka nan ne dai na koye shi, kuma yanzu na zo ina yin shi ina saida. Lemu kuma wannan gida mama ke yin shi tana yi, shi ma duka muna tare tun muna yara muke koyo muna saida.
Gaskiya wannan ba haka nan ba ne ba, saboda ko da a ce gida yau ana baka, kullum ana baka, uwaye ma suna jin daɗi a ce yau ka tashi ka nemi na kanka. Ba kullum ba kai ma dai ka girma sai an ce kullum ana baka, bai kamata ba. Mu tashi mu nemi na kanmu. Yau gashi nan mun ci gaba, mu nous sommes des étudiants, amma ba mu kwanta haka nan ba sai mun jira gwamnati ta ba mu, muna neman na kanmu. Gaskiya su tashi su da abin da suka san sun iya, saboda yau in kamar a cikin ƙasar nan ne ake yi, muna ci gaba tsakaninmu. Ya da a ce sauran ƙasashen waje ne ake kawo mana kaya muna siye, amma in tsakaninmu ne Nijar, mu ne za mu ci gaba.
Bincike ya nuna cewa Paul Biya shine shugaba mafi daɗewa a kan karagar mulki a duniya, wanda a kwanan nan ya sake ɗarewa bayan zaɓen da ya haifar da zanga-zanga. Ko wane ne Paul Biya? Abdulaziz Abdulhadi ya haɗa mana rahoto.
Paul Biya, wanda aka haifa da sunan Paul Barthélemy Biya a ranar 13 ga watan Fabrairun 1933 A Umbumeka da ke yankin Faransancin ƙasar Kamaru, babban ɗan siyasa ne a ƙasar. Ya riƙe muƙamin Prime Minister daga shekarar 1975 zuwa 1982, sannan kuma shugaban jamhuriyar tun a 1982. Paul Biya ya yi shekaru 43 yana mulki zuwa yau. Ya fara riƙe mukamman iko ne a lokacin Ahmed Ahidjo a watan Oktoban 1962 ta hannun Louis Paul Ojulata. Tun daga wannan lokacin ya riƙe mukamin jami'i mai kula da ayyuka a fadar shugaban ƙasa, daraktan ma'aikata da babban sakataren ma'aikatar ilimi, matasa da al'adu, daraktan ma'aikata na farar hula da ministan babban sakatare a fadar shugaban ƙasa. Ya karɓi jagorancin ƙasar bayan saukar da Ahmed Ahidjo ya yi ba zato ba tsammani daga shekarar 1982. Paul Biya ya ƙarfafa ikonsa bayan wani yunkurin juyin mulki da jami'an tsohon fadar shugaban ƙasa suka yi a 1984, inda ya kawar da abokan hamayyarsa. Ya ci gaba da ƙulla kyakkyawar dangantaka tsakanin Kamaru da Faransa, ɗaya daga cikin tsofin masu riƙon ƙwarya na ƙungiyar ƙasashen duniya a kan ƙasar da kuma tare da ƙasar Ingila. Ya gabatar da gyare-gyaren siyasa a cikin shekarun 1980, sannan ƙarƙashin matsin lamba mai tsanani ya hanzarta aiwatar da tsarin jam'iyyu da yawa. Paul Biya shine mataimakin shugaba na farko na kwamitin tsakiya na jam'iyyar UNC kuma mamba a ofishin siyasa na wannan jam'iyyar, yayin da aka zaɓe shi shugaba na wannan haɗaka a shekarar 1984 bayan murabus ɗin tsohon shugaban ƙasa Ahidjo daga jagorancin jam'iyyar. An zaɓe shi ba tare da hamayya ba a shekarar 1984, inda ya kwashe wa'adi na farko a kan mukamin shugaban ƙasa, yayin da har a yau yake ci gaba da kasancewa shugaban ƙasar Kamaru. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Amnesty International da Human Rights Watch sun bayyana gwamnatinsa a matsayin mai iko da kama karya. Bugu da ƙari, Transparency International ta ayyana Kamaru a matsayin ƙasa mafi cin hanci da rashawa a shekarar 1998 da 1999, yayin da a shekarar 2018 an sanya Kamaru a matsayi na 145 cikin ƙasashe 176 a wannan fanni. A ɓangare guda, Paul Biya ya kasance marubucin littattafai da yawa kamar su Pour le libéralisme communautaire, da ke nufin domin 'yancin al'umma, a shekarar 1986, sannan shekara ɗaya bayan wannan ya rubuta littafi Communal Liberation. A yau yana da shekara 92, Paul Biya ya zama shugaba mafi tsufa da aka zaɓa a duniya kuma na huɗu mafi daɗewa a kan mukami. Abdulaziz Abdulhadi, Al-Mansur TV.
A nan duka-duka muka kammala abin da ya sawaka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin abokanan aiki na Almansur TV, Maimuna Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.